Waliyin shi ango shi ne wato Abubakar Bala, sai kuma waliyin amarya shi ne Alhaji Nura Yusuf, shi kuma an masa sadaki 60,000.
Huɗuba kenan da aka gudanar wajen ɗaurin auren abokin aikinmu na sashen shirye-shirye, Alhaji Ibrahim Marafa Gamo, da amaryarsa wadda ke aiki a gidan talabijin na Al'umma TV, Hajiya Hassana Aliyu. An dai ɗaura auren ne bisa sadaki ₦60,000. Malamin da ya jagoranci ɗaurin auren ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawar da shaiɗan tsakanin ma'auratan. 'Yan uwan ango da waɗanda suka fito daga wurare daban-daban sun shawarci ma'auratan da su ɗau aure ibada. Saboda haka su tabbatar sun gudanar da zamantakewar su kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanada.
Na gaya mashi ya sadar da haƙuri kuma ya yi adalci.
Abu da zai kawo mai zaman lahiya da kuma ci gaba a gida ne shine adalci.
An ɗauko da ya an kawo mai, don haka ya riƙe ta da amana, ita kuma ta riƙe shi da biyayya.
To alhamdulillah, da wannan muna mai fatan zama lahiya, kuma Allah ya albarkaci wannan aure.
Gidan to ta yi hankuri, dan lokaci ne da ya ce miya ta wallahi tallahi daidai za a zauna.
Angon Alhaji Ibrahim Gamo ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna masa wannan ranar, ya kuma gode ma sauran jama'a da suka fito daga wurare daban-daban domin shaidar wannan ɗaurin aure nasu. Ya yi fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mar da kowa gidajensu lafiya.
Tubalin da na kallo kuma shi abin da ka roƙon dukkanin jama'a su sa na cikin addu'o'insu cewa Allah ba mu ikon yin irin wannan adalcin da kuma sa wannan ya zama shine sanadin shigan mu aljanna, kuma Allah shi haɗa kawunan mu ya cire mana duk wani abu da zai zama sharri a cikin aure.
Ɗaurin auren dai ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki daga wurare daban-daban da kuma abokan aiki da suka fito daga kafafen yaɗa labarai daban-daban a cikin jihar na dama wajenta. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.